Batun da za mu tattauna a kai yau ita ce jimlar Hausa. Jimla da Ingilishi ana kiranta sentence. Jimla wani irin tsari ne na jerin kalmomi bisa ƙa'ida ɗauke da cikakkiyar ma'ana. Abin da ake nufi a nan shi ne, idan mutum ya samu kalmominsa sai ya tsara su ta hanyar jera su bisa ƙa'ida, ta yadda a ƙarshe za su samar da cikakkiyar magana mai ma'ana. Kenan da zarar mutum ya zubo kalmomi a hargitse, a yamutse, haƙiƙa ba za su samar da cikakkiyar maganar da za a iya ɗauka a matsayin jimla ba. Kenan a nahawance, bisa tsari na nahawun Hausa, wajibi ne kalmomin su kasance suna bisa wata turba tsararriya wadda kan haifar da cikakkiyar ma'ana da za a iya ɗauka a matsayin jimla a Hausa. Jimlar Hausa na da sassa guda biyu. Sashe na farko ana kiransa sashen suna, sashe na biyu kuma ana kiransa sashen aiki. Idan aka ce sashen suna, ana magana ce akan ɓangare na jimla wanda yake ɗauke da cikakken sunan wanda ya aikata aiki a cikin jimla. Wannan sashe ana kiransa da sashen ma'aikaci ko kuma sashen suna. Sashe na biyu kuma shi ne sashen aiki. Sashen aiki akan kira sa da sashen lamari. Idan aka ce sashen aiki, ana magana ce dangane da ɓangare na jimla da ke ɗauke da cikakken bayanin irin aikin da aka aiwatar a cikin wannan jimlar. Tunda akwai sashe na suna, wannan sunan ya aikata wani al'amari a cikin jimlar. To wannan sunan yana sashen suna ne, sannan bayanin irin aikin da aka aiwatar a cikin jimlar na samuwa ne a ƙarƙashin yankin aiki. Kenan za a iya samun waɗansu abubuwa muhimmai a ƙarƙashin yankin aiki na jimlar Hausa. Su ne kamar haka: ana iya samun wakilin suna ko kuma lamirin suna da lamirin lokaci. Sannan ana iya samun aikatau, ana iya samun cikasau, ana iya samun karɓau. Bari mu kawo misali kamar haka: Audu ya tafi kasuwa. A cikin wannan jimlar suna shi ne Audu, don haka shi ke bayyana a sashen suna na jimla. Ya tafi kasuwa kuma na bayyana ne a sashen aiki na jimla. Ya tafi kasuwa. Kun ga ya a nan an samu gamayyar lamirin suna da lamirin lokaci, wato kamar shuɗaɗɗen lokaci. Ya tafi aikatau ne, sannan kasuwa cikasau. Dutsen makarantar su Talatu tana da faɗi sosai. A nan sashen suna shi ne dutsen makarantar su Talatu. A nan duka waɗannan suna ne. Yana da faɗi sosai. Wannan duka bayanin na bayyana ne a sashen aiki na jimla. Idan aka yi dubi da kyau, za a ga cewa a sashen suna ana iya samun sunan mutum ko na wuri ko na dabba ko kuma na waɗansu abubuwan daban, ba lallai sai sunayen mutane ba. Harshen Hausa, kamar sauran manyan jiga-jigan harsuna na duniya, na da rabe-rabe dangane da nau'o'in ire-iren jimloli. A Hausa muna da nau'i uku ƙwarara waɗanda su ne jiga-jigai. Na farko akwai sassauƙar jimla, na biyu akwai harɗaɗɗiyar jimla, sannan na ukun akwai sarƙaƙƙiyar. A nan zan dakata cikin wannan shiri, mu haɗu a darasi na gaba. Ina fatan za a ci gaba da liking, za a ci gaba da sharing, za a ci gaba da subscribing. Naku Yakubu Muhammad Harun. Na gode.